Daga ƙarshe dai, kotu ta tura Sultan ɗan TikTok gidan yari. Da wasa da wasa dai, ƙaramar magana tana neman zama babba, ko ma a ce ta zama babba, wanda a yanzu mun samu rahoton cewa tuni Sultan ɗan TikTok ya samu gurbin zama a gidan gyaran hali, wato a kurkuku. Sai dai amma akwai wata sarƙaƙiya da ƙulumboto a cikin wannan magana, wadda a nan insha Allah za mu warware muku ita. Shi dai Sultan ɗan TikTok, wanda a shafinsa sunansa Sultan Jogana, sananne ne sosai, duk masu leƙawa kafar sadarwa ta TikTok zai wahala ba su san shi ba, wanda ya shahara a ɓangaren fannin kawo labarai na yau da kullum. A TikTok dai akwai fannoni daban-daban wanda kowa ya ɗauki fannin da yake ganin zai iya yi. Wasu barkwanci suke yi, wasu koyar da girki suke yi, wasu ma wa'azi suke yi. Akwai kuma fannin masu kawo labarai na yau da kullum, wato labaran cikin gida har ma da ƙasashen waje, da dai sauran fannoni da dama da mutane ke yi maza da mata. Inda shi kuma Sultan, wato wanda muke labari a kai, a wannan fannin na kawo labarai yake, kuma kowa akan haka ya san shi. A wannan fanni ne kuma da Sultan ke yi, wato fannin kawo labarai, sai ya kawo wani labari wanda ake zargin shi ne sila na faɗawa Sultan wannan ibtila'i. Kuma idan an fahimci abin, ya yi kama da abin da Bahaushe ke cewa sahun ɓarawo, wato mutum a kama shi da laifi dumu-dumu, wanda kuma a zahirin gaskiya kwata-kwata bai aikata wannan laifin ba. Idan kun bi mu a hankali za ku fahimci yadda abin yake. Akwai wani lokaci da Sultan a cikin irin wallafe-wallafen da ya saba yi na yau da kullum, wato na kawo labarai, ya kawo labarin Benjamin Netanyahu kan cewa an sa masa guba a abinci, kuma ba wai ƙirƙirar labarin ya yi ba, a'a, ganin labarin ya yi manyan gidajen jaridu na duniya sun saka shi, sai shi kuma ya ɗauko ya karanta akan shafinsa. Domin dai mu fahimci abin dalla-dalla, ga labarin wanda Sultan ɗin ya karanta shi ya kuma wallafa akan shafinsa na TikTok.
A hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce. Kamar yadda kuke gani dai, ga ƙarin bayani. A ranar 20 ga watan Julai ɗin nan da muke ciki, ofis ɗin Prime Minister Benjamin Netanyahu sun bayyana cewa fa Benjamin Netanyahu yana samun afuwa daga abinci mai guba da ya ci, kamar yadda ofis ɗinsa suka faɗa. Sannan suka ƙara da cewa Benjamin Netanyahu zai ci gaba da aikinsa ne bayan ya samu ya huta na tsawon kwana 3 a gida kenan.
To wannan labarin da Sultan ya yi na cewa an sawa Benjamin Netanyahu guba a abinci ya kuma ci, sai wasu suka yanko daidai gurin da Sultan yake cewa an sa guba a abinci, sai kuma suka haɗa hoton Tinubu da tsarin Artificial Intelligence wato AI, yanda suka haɗa Tinubun akan cewa yana cikin halin matsananciyar rashin lafiya ranga-ranga, sai suka ɗauko magana Sultan ta magana an sa guba a abinci suka haɗa ta da wannan hoto na Tinubu, wanda hakan ke nufin cewa wai Sultan ɗin yana magana ne akan cewa an sa wa Tinubu guba a abinci ya kuma ci, alhalin kuma shi Sultan kwata-kwata ba akan Tinubu ya wannan magana ba. Magana shi ma ba ta da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da Tinubu.
Yanzu mun samu dalilin da yasa aka kama Sultan. Ku zo in gaya muku ainihin dalilin da yasa DSS suka je Kano suka kama Sultan. Ana ta bayanin cewa an kamo Sultan daga Kano kuma an kawo shi Abuja. Wannan da gaske ne. Tambayar da mutane suke ta yi shine, me Sultan yayi, me Sultan yayi, me Sultan yayi? To yanzu ne zan faɗa muku dalilin da yasa aka kama Sultan. Da farko ku kalli wannan bidiyon da Sultan yayi akan Netanyahu.
A hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce. Kamar yadda kuke gani dai, ga ƙarin bayani a ranar 20 ga watan
Wannan bidiyon ne wani ya ɗauki bidiyon ya yanki, ya yi amfani da application da ake kira na AI, ya ɗauki hoton shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗora akan bidiyon kamar haka.
Ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce.
To wannan bidiyon mai hoton Bola Ahmed Tinubu shine dalilin da yasa DSS suka kama Sultan. Tunaninsu shine Sultan ya ci mutuncin shugaban Najeriya ne kuma ya mai ƙazafi. Wannan ita ce dalilin da yasa aka kama Sultan.
Ana ta gaskiya, in har wannan shine dalilin da yasa DSS suka taso tun daga Abuja suka zo har Kano suka kama Sultan, to ina ganin akwai matsala. Ga wanda bai sani ba, raɗe-raɗi na fita cewar dalilin da yasa aka taso tun daga Abuja aka zo aka kama Sultan a Kano shine akwai wani bidiyo da yi akan Benjamin Netanyahu wanda yake ba da labarin an sa masa guba, wanda shi ma ya gano labaran ne a gidan jaridunsu na wancan ƙasa, wanda lokacin da yake kawo labari Ya sa labaran da shi ma ya je ya gano. Sai dai akwai wasu irin masu buɗe fake accounts, masu buɗe account da sunanka sannan su ringa sato bidiyoyinka suna sawa. A ciki ne aka samu wani ɗan iska ya ɗauko wannan bidiyon da shi Sultan ɗin ya yi akan Benjamin Netanyahu, sai ya yayyanke, sai ya ɗora daidai wajen da yake nuna mutane an sa guba, sai ya daidai wajen da Sultan yake maganar guba, sai ya sa hoton Bola Ahmed Tinubu, sai yake ba da labarin cewar yana can a asibiti a kwance. Wannan shine dalilin da yasa suka zo suka kama shi har gida.
To yanzu dai kamar yadda kuka ji, tabbas wannan shine abin da Bahaushe ke cewa mutum ya taka sahun ɓarawo, wato a ga mutum kamar shi ne ya aikata wani laifi, amma kuma a zahirin gaskiya ba ma shi da alaƙa da wannan laifin, ba shi ya aikata ba, bai ma san komai akan laifin ba, wanda idan aka yi rashin sa'a ma har sai a hukunta shi akan wannan laifin da ba shi ya aikata ba. Kamar dai wannan matashi mai kawo labarai a TikTok, wato Sultan, wanda a yanzu ma mun samu rahoton cewa tuni har an kai shi kurkuku, wato gidan yari, inda wani rahoto ma ya ce da sanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka kama Sultan har ma aka kulle shi a kurkukun. Wa iyazu billah.
Da umarnin shugaban ƙasa aka kamo matashin nan Sultan tun daga jihar Kano zuwa birnin tarayyar Abuja, wanda yanzu haka ma an kai shi gidan ajiya da gyaran hali, wato prison, kuma akan wani bidiyo ne da aka wallafa a shafin TikTok.
Shikenan sun tura Sultan gidan yari, hankalin kowa sai ya kwanta a arewacin Najeriya.
Jami'an tsaronmu na Najeriya, waɗannan duka da na kafe, mafi yawanci ana ganin su fuskokinsu a social media, banda Sultan, sauran nan duka 'yan ta'adda ne, bandits ne, kaɗan daga cikin sinima har live suke yi a cikinsu, da sauran 'yan ta'adda ire-irensu wanda suke fitowa su sa kyamara, su yi bidiyo, su yi maganganu, su nuna yadda suke harkokinsu, suke gudanar da abubuwansu a cikin jeji. Sannan wani lokaci hatta mutanen da suka kama su yi musu bidiyo, su posting da network ɗin Najeriya da layin Najeriya da komai. Yadda kake amfani da wayarka babu restriction akan ta, babu komai, haka suke amfani da wayoyinsu. Wannan bawan Allah, yadda kuke amfani da wannan kalmar kuke cewa bloody civilian, bloody civilian ne. Ko ashana wannan da shi da ire-irensa ba su ɗauko sun zo da sunan ta'addanci wa ƙasa ko a social media ba. A'a, maganganu kawai za ka fito ka yi. Daga cikin maganganunka kalma ɗaya za ka faɗa wacce ba ta yi wa wani daɗi ba, jami'in gwamnati ko shugaba, shi kenan wannan abun kawai ya isa a yi tracking ɗinka duk inda kake, har gidanka, har cikin ɗakinka za a iya sani. A je a ɗauko ka, a tafi da kai, a je a yi bincike na ƙarya, a yi maka barazana, a sa ka yi rubuce-rubuce. Amma waɗannan mutanen da suke irin abin da yake barazana ce ga ƙasa, wanda barazana ce ga rayuwar mutane da dukiyoyinsu da zaman lafiyarsu, su yi su zo su bayyana a network a ko'ina a gani a duniya. Live ɗan ta'adda zai zo ya buɗe live, amma ba za a iya tracking ɗin shi ba. Shi he saved, an riga an ba shi wannan damar, shi ba a da issue da shi fa, shi a ba abin da yake yi. Bindiga zai ɗauka, ba fa bindiga ba AK-47, an wuce wannan. Yanzu duk wata kalar bindiga da ka sani mai haɗari, mutanen suna riƙe ta. Har anti aircraft kwanaki suka fito suka launcher suka nuna gashi sun mallake ta. Ba ka jin wani yana magana a kansu. A su DSS ba su san su ba, police ba su san su ba, soja bai san su ba, duk wani matakan tsaro ko kuma jami'an tsaro da muke da su a Najeriya ba su san su ba. Ba ma ruwansu, ba sa so ma a yi magana a kansu, ba sa so su ji. Amma kai ƙaramin ɗan social media wanda kawai waya ce da data, abu yana zuciyarka, ka gani kana ganin bai kamata ba, ka fito kai magana a kansa, wannan kai ne barazana a ƙasa. Kai za a biyo tun daga Abuja a zo a ɗauke ka a ƙauyenku a tafi da kai. Kai ne kai laifi, shi wancan bai laifi ba. To wannan shine Najeriya, wannan shine yanayin da muka tsinci kanmu a yau.